Malam Yakubu ya baiwa Allah ce a tsakaninmu. Lokaci guda abinda Allah ta'ala ya masa a irin wannan tarurruka na baiwa, sai zama muna tunatar da junanmu domin iltizami da shiryarwar da ya mana, da ilmantarwar da ya mana, da koyarwar da ya mana. Mu gode ma Allah, tun muna matasa muke tare da malam, kuma alhamdulillah har yau har gobe har ƙarshen rayuwa muke fata Allah ta'ala ya tashe mu gobe kiyama gaban manzon Allah tare da shi. Da mu da iyayenmu da suke nan, da kuma yayyinmu da suke nan, da kuma ƙannenmu da suke nan, da waɗanda suke ƴaƴanmu ne, da ma jikoki da suke wannan wurin, waɗanda da buƙatar su san irin abubuwan da muka shasha daga su malam tun muna yara. Ko ba komi aje tarihi wanzar da al'amari. A irin wannan rayuwar ne za a zanna a faɗi irin gudunmuwar da malam ya bada, tun daga shiryatar da mutane daga duhun jahiliya zuwa shiryar bin malam Zakzaky, zuwa kuma fitar da mutane daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi, daga fitar da mutane daga cikin duhun ɓata na nafsu da halaka da tsamar da su zuwa ga kyakkyawar tarbiyya tsarkake ruhi wanda su malam ke kai, wanda na san inda ta su malam kansu ba za su iya sanin iya adadin ɗaliban da suke da su ba. Ina iya tuna wata rana a ina hutu, na daɗe ina zuwa hutu, amma kusa da na je a lokacin ne da man gaisuwa irin ya sani, amma ni gaskiya sai da ni ta gaisa a matsayin na zo a matsayin da su a da zai yi koma. Sai ina ji ya fahimta haka na sai samu ni ce, a wai wani baka gane ne? Wani ce, a gaskiya ba gane ba. Ya ce ai mu almajiran Malam Yakubu ne, da mu da kai a nan ATC ana faɗi ana tashi a harka duk abin. Ya ce ai muna Allah ya kawo mu ne da aure. Wanda bai san mu ba, ita ce lokacin gama na ƙarshe tsakanin Najeriya da Kamaru. Haka kuma mun je ta'aziyya ƙarƙashin muna dawa, sai aka ce an yi a wata uwa sun yi accident a Ugunji, har yara ɗan Saudiya guda biyu sun rasu. Muka tsaya mu gaisa, muka gaisa da mutane, muka zo ni sai ga wani dattijo sai ce mana, kai yara ba gane ko muke daga Katsina muke. Sai ce ku gaida mana Malam Yakubu. Suka ce mai insha Allah.
على محمد وآل محمد.
Sai ce ai ya ce ke da kona da malam tun da ya zo nan wa'azi 1989, sai ai da ni aka zo. Ya ce amma kana yaro ne. Sai ya ce mani kaga na ba da karantar da ni har na yi alƙalanci har na gama na yi ritaya. To dan wanda muka je da shi ce kai shi su wanda da ɗalibai. To gaskiya irin wannan mu da Allah ta'ala da rabu da ya cewa kyau ba iyaka. Mun sha ganin mutanen da akwai dan uwa shi ma a wani gari Tinno, an duk sadda na zo Tinno sai an ce mani wani Salihu ya zo neman ka, ban gane shi ba. Sai kawai mu aka yi sa'a na je ranar kasuwa, shi kuma ya zo. Sai aka ce ai gashi kawai na zo, sai ya wube ya zo. Ina yana zuwa sai na gane shi, ba ƙaramin sanin nan muke tare da shi, aka yi gwagwarmaya da shi, aka yi ƙuruciya, aka yi komi ƙarƙashin malam. Yake ce mani ina malam? Na ce malam na nan lafiya lau. Ce a ce abin da su malam suka yi mana ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode mu Allah, Allah saka musu da alheri. Saboda a baki ɗayan yankin Tunnu in ana neman babban malamin da ke karantawa, Malam Salihu ake nema. Amma a lokacin ana Gongola State ne, saboda kai lokacin ma mu ba mu ce mai Salihu, Bauchi ma ake ce, saboda ita lokacin Tunnu tana ƙarƙashin Bauchi State. To ire-iren waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya musu malam, gaskiya ba wanda ya san su, ba wanda ya san iyakarsa sai Allah da ya yi musu malam. Muna fata Allah ya ci gaba da albarkatar da mu da wannan baiwa, mu kuma ci gaba da amfani da ita har ƙarshen rayuwar mu. Allah ya kuma karɓe mu ƙarƙashin malam hafizahullah, kuma Allah ya taimaka musu malam da ya daɗa musu kariya da lafiya. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد wa yau insha Allah sai abu na gaba da kwai waƙe tsaraba daga shi wannan kwamiti din wanda Malam Sagir Dahiru zai karanta insha Allah. Malam Sagir, bismillah.
Kalli nan za ka kalla.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To wannan wata kasida ce haka wadda ke da suna At-Tahni'atu Rajabiyya, wato murna ta watan Rajab da haihuwar shugabanmu, jagoranmu, Malam Yaƙub Yahaya Katsina. Allah ya ƙara masa lafiya. To amma da yake da Larabci ne, insha Allah, kuma siga a uslubi ɗin da ta zo ba ta buƙata a ce sai an mata kiɗi, insha Allah ga ta kamar haka. Ahlan bi audil aidi min miladikum fi shahr rajabil khair wal barakati. Qad an'ama al maula wa ajzala lutfahu anna wa akmalana min al khairati. Lamma ataha maji'akum wa wiladakum fi shahr rajabil khair wan ni'mati. Wa qad istafa fihi aliyan qablakum fazdada sharafukum ula darajati. Ya shaykhana Yaqub, anta amiruna fi baladina la nabghi min badalati. Wa laqad nasha'ata mujahidan wa muhariban lin-nafsi wal a'da'i wat taghuti. Wa lisanukum kasayfi ma in jurridat an gimdihi wa rumhi fi ta'anati. Siyama idza ghuyira al-haqa'iqu aw ba da imhaquha lan taghmidu al-lahazati. Za haibatin wa mahabatin fa iza ata lil hashadi qamu anhu bis salawati. Jawazta akhdara yashuqqu jawazuha munzu siba wal yawmi muftariqati. Dafa'at an dinin nabi wa irdihi hina tugatu ramawhu bil fahashati. Lam takhsha lawmata la'imin mahama yakun ma kana hawla Allahi wal harakati. Mana'at qana'atukum su'ala hawajikum la tursiluna ila dhawi tharawati. Fi hina mal ulama tarahum rukka'un inda al muluki wa sujjadun li salati. Yata'affafuna bi zillatin wa mahanatin la yarji'una bi mi'shar al ushirati. Anta alladhi warasta shaykhaka Zakzaki wa ata'atahu kan na'al fil khutuwati. Wa sammaka bish-shuja'ani hina hamaita an irdin nabi anil ida wa bughati. In shanakum shanikum bi shamatatin bi nashatatin tariduna lashatamati. Wa idha suqita min al-jafa bi ku'aisatin asqaitahum min ak'usil hikimati. Jalastukum fahafiztu minkum sittatun sabrun wa safhun an zawil atharati. Ilmun faqala al-hilmu wa ana qarinuhu hal ub'adan an ma'adinil khairati. Zuhudun anid dunya wa tarki khudamiha la tashtaki lil ba'si wad dharrati. Kam qad ra'ayna min ajaibi qadrikum fi za wa dhaka bi kasrati turuqati. Wa laqad urituka fil qiyamati tushfa'u ma'a Fatima fi mashhadil arasati. Salla alaiha Allahu adda ulumihi ma'a wildiha da'aban bila fatarati. Fada'awtani wa a'taytani min ak'usin mamlu'atin mas'ulatil hasanati. Fanajawtu min naril ladha ma'a usbatin khalfi ila ridwani wal jannati. Ayuqalu li hadha aduka da'ahu aw hadha yuharibu da'watal harakati. Amsalukum yabghi al-imam wa yunshidu fil khafiqaini li nasri zadda awati. Limla wa anta min alladhina tasharrafu bi ijabati al-maula bi ijabati ad-da'wa ala al-harakati. Limla wa anta min alladhina tajarra'u min ka'si Ibrahima bil gharafati. Bal mawjatun min bahrihi al-mutalatim aw gharfatun min ma'ihi al-adhibati. Ya Rabbi ayyid shaykhana al-Zakzaki wansurhu an a'da'ihi wa bughati. Washfihi shifaan ajilan la ajilan ma ummi Ahmad zinatul harakati. Sallim wa salli ala nabi wa alihi tursil ibadi wa ma'adinir rahmati. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Insha Allah.
To Malam Sagir, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah sai abu na gaba da yake da kwai tsarin ji daga bakin wasu ba'alin 'yan uwa domin a ji irin abin da suka samu daga tarayyar da suka yi da su sai su Malam Yakubu a wannan lokaci, tun daga lokacin da suka taso zuwa yanzu. To insha Allah zan ɗan kira, da farko zan fara kiran Malam Abdullahi, Malam Abdullahi mai shiga da fulawa insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, assalatu wassalam ala asharfil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin tahirin. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda bisa hikimarsa ya gwada mana ita wannan rana da wannan lokaci wanda muka haɗu domin taya malaminmu, jagoranmu wanda ke mana irshadi zuwa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi a ƙarƙashin jagorancin maulanmu Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Wato mun haɗu domin taya shi wannan malami namu murnan wannan shekaru 68 masu albarka. To idan aka ce a yi magana akan tarayyarmu da su malam, kuma lokacin da shi wanda ya bani abin magana sai ya ce a taƙaice, to sai dai kamar in na yi sallama kawai in ce to mun gode ma Allah, sai in miƙa masa. Saboda idan za mu yi magana irin irshadi da abin da muka koya su malam, to wato yinin ba zai, wato yinin zai iya karewa har a maimaita ba mu iya hidin wani abu daga ciki ba. To amma ko ba komi, abin da yake jigo shine a cewa al'ulama'u warasatul anbiya. To tun ana karantawa muna ji har muka kai mun karanta. To kuma cikin idan aka ce ga wani mutum ya gadi wani, to kila za a ga menene aikin shi, menene aiki ne. To malamai, mun fahimci malamai da yawa, mun yi karatu zaurukan malamai da yawa, mun saurari malamai da yawa, amma dai malami wanda muka durƙusa gaban shi muka yi karatu, to wanda muka ga ya kamanta gadon annabawa, to lalle shine Malam Yakubu Yahaya. Salli ala Muhammad. Saboda shi irin cikin abin da annabawa suka koyar kuma aka samu tare da su akwai haƙuri. Lalle mun ga haƙuri kuma muna cikin ganin haƙuri na su malam a koda wani lokaci akan al'amura daban-daban. Annabawa suna da sadaukarwa, to lalle muna ganin sadaukarwar su malam ta janibi daban-daban. Sadaukarwa ta rai, sadaukarwa ta dukiya, sadaukarwa ta mutunci. Akwai cikin waɗannan sadarkoyin a ce mutum ya sadaukar, mutum zai iya sadaukar da dukiya har da rai, to amma sadaukarwa ta mutunci to lalle sai zarumin gaske. Mutum za a iya gwabzawa a fafata a dace kan shi, shikenan ya san ya tafi. Mutum za a iya a ɗebe dukiyar shi, amma mutunci, a ci mutuncinka, a hiɗi ma abin da baka yi ba, amma daga ƙarshe ka zo ka ce ka yahe, Yawwa, wannan ni shaida ne, kuma al'ummar da muke tare da su shaida ne akan malam yana da wannan sadaukarwa ta ya ba da mutuncin shi domin wannan addinin ya ci gaba.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Daga cikin gadon annabawa, annabawa ba su da kwaɗai, su abin da ya dame su addini. To malam tabbas malam abin duniya bai ɗaɗa shi ga ƙasa ba. Ni ɗinnan da ke wannan maganar shaida ne, zan iya hidin wani abu guda ɗaya wanda na sani, malam ya sani, ƙila ya ɗan hiɗi ma wasu, ya ɗan hiɗi ma wasu, ƙila in na faɗa za a ji. Wani lokaci mun zanna da malam muna tattauna ga wasu abubuwa sun taso wanda muna gaya za a yi mu samu 100,000 a warware su a wannan da'ira ɗin. Za mu nemi rance ko ya za a yi a same su. To an san malam mai jama'a ne da yawa, ana ɗan kawo ziyarori, ana zuwa ana gaida malam, ana mutane dai daban-daban, har da 'yan siyasa duk kan zo su samu irshadi wurin malam. To wani bawan Allah ya zo daidai nan ya aje motar shi, sun gaisa da malam, sun gama ganawa, sai yake ce malam kamin ya zo nan ya sanar zai zo inda malam yake, amma mai gidansu ya ɗan ba da wani saƙon miliyan 2 na nan cikin mota, a zo a ansa. Malam ya kalle shi ya ce, to wallahi da na san da miliyan 2 nan za ka zo da ban baka wannan appointment ɗin ba. Muhammad. Da ban baka wannan appointment ɗin ba ka zo. Mutumin ɗan jarida ne ya ce, ka san lokacin da na taɓa hitowa a waƙiyar 19 April, kai ne ka ba da labarin cewa an bani kuɗi kamar kwalin sukari ban ansa ba? Ya ce, to wannan Yakubu Yahaya ne wanda ka sani wancan lokacin, wannan shine da yawwa. To ta wannan janibin zan ƙara wani abu. Wannan bayyane ne, kowa ya sani, sanda aka zaɓi gwamnan Katsina ya zo nan kamar sau biyu ko sau uku. Malam ya mai rakiya, ina ciki daidai can ya kirawo ɗaya daga cikin yaran malam, wani daga ciki da wata leda haka da wasu abubuwa ba mu san ko nawa ba ne, ya bashi, sai ya gwado ni, sai ya ce a gani nan. Na je na sanar da malam, na ce ga wani abu haka an bada, in ji gona. Malam sai ya ce ma gwamna za mu ɓata wannan, ba shi ya haɗa mu ba, in dai wannan za ka riƙa zo mani za mu ɓata.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To wannan yana daga cikin kwaikwayon annabawa. Kana cikin bukata ka kauda ita saboda wato abin duniyan ba shi ne hadafinka ba. Wannan kuma wannan shaida ne, hatta shi kansu sun hito a sarari sun faɗa cewa malam da almajiransa ba su taɓa neman wata gudunmuwa hannunmu ba. To da yake da ana ta maganar lokaci, kamar yadda na ce, in za mu dinga hiddo abubuwan da muka sani na haƙuri da juriya da sauransu gami da malam, sai mu ɗauki dogon lokaci. Fatan mu Allah maɗaukacin sarki ya amfanar da mu da irin irshadin da yake mana. Allah ta'ala ya bar shi tare da jagoransa sai da Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, dare da rana, komin daɗi komin wahala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah mun ji jawabi daga bakin Malam Abdullahi Tukur, wanda aka sani da Malam Abdullahi mai shiga da fulawa. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara amfanar da mu da rayuwar wannan bawan Allah, Allah kuma ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin sai da hafizahullah baki ɗaya. Insha Allah sai abu na gaba, mai magana na gaba shine Alhaji Usaini, wanda shi Alhaji Usaini Aboki ne kuma yaya ne, kamar yadda muka je suna faɗa. Kuma ko lokacin da muka je wajen shi ya gaya mana mu, ni aboki ne, ni amini ne, kuma ni yaya ne, kuma ni ɗalibi ne, kuma ni malami ne. To za mu ji duka daga bakin Alhaji Usaini, sai dai a takaitaccen lokaci insha Allah. Muna da kaɗan lokaci insha Allah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A mai magana ina jin mantawa yi. Nan wurin na taɓa cewa malam ƙanena ne, wana ne. Nan na ce haka, na ce almajirina ne ko malamina ne, abokina ne, aminina ne. Ya taɓa wata magana wadda sai da na yi hawaye, cewa idan aka yanka jinin shi, aka yanka jina, za a ga jini na cikin jinin shi. To alhamdulillahi. To abu wannan. Alhamdulillah, ni tsakanina da malam ba abin da zan ce sai godiya. Domin malam nan ya kirawo ni, ya ce man na hanga ina buƙata zan yi tahiya da kai Iraki, ko za ka je? Yo, ai ni ban ma san, ni da ya ce man ma ko zan je, sai na ji kamar in ta bugu ne ma. To alheri wanda duk duniyan nan kaf, duk duniyan nan kaf ba inda za ka je ka tadda bayin Allah kamar nan. Wallahi duk wanda ya je, alhamdulillahi. Na je da wata rashin lahiya wadda ya ce ka warke sai dai wata. Ya ce duk inda muka je wajen bayin Allah ka roƙi Allah ya bar raba ka da wannan cuta. Wallahi da abinci ina ci loma ɗaya na ƙoshi, ban bacci. Amma yanzu jiya da na ci abinci sai da mata suka yi man dariya suka ce ko ku biyu kuka ci? Na ce a'a, ni ɗaya na ci. Malam Yakubu ne tafiya da shi. Da ina ɗauka shi haka haka, sai na ga ashe ba haka haka ba ne. Domin Malam Yakubu mun yi tafiya da shi duk inda za a je tare muke zuwa. Amma sai na ga nan ba ku girmama shi, ba ku ƙaunar shi, ba ku yi mai ladabi. Na ga inda Malam Yakubu wallahi kama a ɗauke shi. Sai da wani ya ba mu shawara ce in kuna biyan mutanen nan ko ina aka je mutane su tsaida ku su roƙi arziki ku tsaya a yi hoto da ku, to ba ku zuwa ko ina. Mutum sai ya riƙa ahi kamar za a ba shi wani abu, dan Allah ya tsaya mu ɗauki hoto da malam. Alhamdulillahi mun yi wannan. Kuma mun je wurare, akwai wuraren da ba a nuna ba, domin nan na ga malamai suke daraja. Malami za mu je wurin shi daidai da biro, biro wannan ba a barin ka shiga da shi. Za ka tadda soja, za ka tadda ɗan sanda, za ka tadda SS. Kana ka shiga wurin malamin nan, don da yawa ba da za a ku ga hotunan da muka ɗauka da manyan malamansu, domin wannan malamai su ke juya gwamnati sai abin da suka ce. Alhamdulillahi mun je mun ga bayin Allah. Tarihi tun daga na samu tarihi shekara da shekaru, wanda bayin Allah nan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama su Yazidu so suka kare su gaba ɗaya. To suka ga haka, idan mutum ya tashi ya yamma, idan mutum ya tashi ya yamma sai ya ta tahiya, ya ta tahiya, bai tsayawa sai inda ba a jin sunan shi. Saboda haka nan zai tsaya ya gida, ya aure hayawa. Idan ya gabas haka, domin duk inda muka je wurin waɗannan jikokin manzon Allah nesa ne, amma kuma darajar su an kafa gari wurin. Wurin ya zama gari duk inda muka je. Saboda haka wallahi ni ba abin da zan ce malam ko Allah saka mashi da alheri. Kuma tsakanin da Allah, alhamdulillahi, Allah ya taimakai. Domin duk malamin da bai kashe gida ba, to Allah bai kashe, bai abubuwa guda biyu ba, to Allah bai kashe mai gida. Na farko, mutum da an mai abu ya ce bari in je huwa ne. To duk malamin da ke wannan wallahi sai ya kashe gida ne, gida ne sai an waye gari kamar ba a taɓa karatu ba. Na farko kenan. Na biyu, Ko a zo a kame a ce wane ya matsa man, ka je wai ka tada shi wuri kaza ko kai mai kaza. To duk malamin da ke wannan, wallahi sai gida ne ya mutu. Babban lamari kuma, inda kana nan Allah zai anshi rai ne, sai ka ga mutu ba imani. Saboda haka duk mutumin da kaga Allah ya raya gidan shi, mun je mun ga Ammaru Yasir, 'ya'yan Malam Yakubu. Alhamdulillahi, malam ya bar asaru. Domin ko yanzu ba malam, akwai malam. Domin yaran nan Allah ya ba su karatu, Allah ya ba su karatu, Allah ya ba su karatu.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allah.
صل على محمد وآل محمد.
Kuma dangane da an ba shi kuɗi abin nan, ya ce to Malam Yakubu ɗan aljanna ne a duniya, balle lahira. Domin na ce malam, mu muna son kuɗi, kai ko baka so, ya haka? Na ce in an kama ni ka zo ka kira na ka bani. Alaikum salam. Ya ce a'a. Saboda haka malam, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ba shi lahiya, Allah ya ba shi lahiya. Duk mai nema ne da sharri, Allah ka maida mashi abin shi. Duk mai neman Malam Yakubu da sharri, Allah ka maida mashi abin shi. Mun yi tahiya, mutane suka ta yi man test, mun ganka Iraki. Sai na ce i muna zanne, muna kwance da shi cikin ɗaki. Sai na ce mashi malam, sai ya ce in. Na ce Allah ya sa in mun dawo wani ya man magana ce masa ka je Iraki. Sai ko aka yi sa'a, Allah ya anshi addu'a ta. Sai wani ya ce mun ganka Iraki, me ya kai ka? Na ce eh, gaskiya ne, na je Iraki domin wajen maƙiyanka na je, jikokin Annabi. Wallahi sai wuta ta ɗauke mai. Ba dama roƙon Allah ne, na ce Allah ya sa wani ya man magana na je Iraki. Eh, domin babu inda za ka je ka tadda bayin Allah, bai iya cewa mun je kaza, mun je kaza don abin nan, abin nan. Amma in Allah ya so da ina nan ina littafi, zan hito da littafi bi iznillahi. Wannan tahiyar da aka, in Allah da sai an amfana da shi. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. To insha Allah, da yake cikin masu magana din da kwai Alhaji Yusuf Yahaya, duk da dai na kamar ban gan shi a nan ba insha Allah. To sannan da kwai sako wanda Injiniya Salihu Yahaya, Salihu Malumfashi ya bamu, da muka je mun gaya mashi cewa ga wannan taro, kuma shine yake ce to in mun zo, duk da dai ya zo kuma ya tafi, ya ce amma dai mu fiɗi cewa Malam Yakubu ɗana ɗan ɗan shi ne, kuma yana alfahari da wannan ɗan nashi, sannan yana godiya da abin da su malam suke yi mashi. Su kuma su malam sun gaya mana shi wannan Injiniya Salihu shi ne wanda ya koya ma malam gyaran wutar lantarki, wanda shi wannan ya ce yana ma malam addu'an Allah ya sa albarka, Allah ya tsara malam, Allah ya kiyaye shi. Sannan mu ma da muka je ya yi addu'a wadda sai dai wanda ya je ɗin. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya saka mashi da alkhairi. Ya zo nan ya tafi, ya ce yana gaida kowa, yana ma kowa fatan alkhairi. Muna kuma godiya insha Allah, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Sai abu na gaba, jawabi daga su Sayyid Hafizahullah wanda suka yi akan shi malam lokacin da aka yi waƙi'an 19th April, wanda shi malam ya shaidi malam da kanshi. Insha Allah za mu ji daga wajen masu kayan sauti insha Allah ta'ala. Musa? Musa? In aje ko?
Ina masu shiryawa din? Ina shi MB?
A kira shi.
Eh? Ya magana da shi.
Ina neman tsari ta wajen Allah daga shaiɗan tsinanne.
Eh.
Ina farawa da sunan Allah mai mulki da azalimi.
Makwabtawa aka wakilta ya magana da yawunsu?
Dukan yabo ya tabbata ga Allah.
A lalle ya kamata. Shi akwai shi wannan Alhaji Mansur.
Muna neman taimakonsa, Muna neman gafaransa daga sharrorin Da munanan ayyuka.
Alhaji Mansur ya magana. Ko da minti 2 ne. Sannan kuma wannan jawabin shi.